Da kuma familin Sarkin Gwandu na uku, Malam Ibrahim Khalilu Abdullahi Fodiyo, wanda Allah ya kaddari cikin hukuncin sa da yardarsa za a ɗaura auren 'ya'yansu kamar haka: Injiniya Ahmad Umar Faruk da kuma Samira na ta izikarar Malam Abdullahi Azanin wakil kwamiti na ƙasa gabaki ɗaya, muna muku da marhaba. A cikin wannan tawagar akwai jagora a rankin gwamna, Profesa Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, wanda muke alfahari da shi kuma muke mashi fatan alheri nan gaba insha Allah. A cikin wannan tawagar akwai gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Bango Sukari ko ta A cikin wannan tawagar akwai sabon gwamnan mutum na jihar Zamfara, His Excellency Lawal Dauda Dare, shi ma muna tashi a murna kuma cewa da alheri. A cikin wannan tafiyar akwai gwamnan jihar Jigawa, His Excellency Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, Sabo Jigawa. A cikin wannan tawagar akwai ministoci, akwai Ak Dangiwa, Minister of Land and Housing, tare da Honorable Minister of State and Housing, Honorable Tijjani Gwarzo. A cikin wannan tawagar muna da iyaye jagora. Akwai former gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Alhaji Sa'ida Samu Ɗakin Gari. A cikin wannan tafiya akwai His Excellency gwamnan jihar Katsina, gwamnan da muke alfahari da shi, wanda matashi ne mai addini, mai hazaka, kuma mun ga canjin sanin tsaro a Katsina. His Excellency ma kai kuma Allah sai alkhairi. A cikin wannan tawagar akwai Minister of State na Education, Honorable Sununu, muna alfahari da kai. A cikin wannan tafiyar akwai tsohon gwamnan jihar Kebbi, aljanna mai kuma masoya, His Excellency Sa'id A ƙarƙashin wannan gabar kuma
To ai na kama cikina. Mala ya hankuri, ni ma da gwamna na hannun da
Ai shi ne rankin gwamna shi na fara Professor Babagana Zulum. Yanzu na kuma waliyin ango shi ne uba jagora, shehin malami, Professor Bello Bada, ya yanzu ta tare waliyin amarya kuma nan ambata, His Excellency Transfer Malam Abdullahi Gwandu ya sayar da wannan waliyantakar zuwa ga ɗan uwan shi, Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Maiduguri, gwamnan jihar Borno ake alfahari. Zan yi amfani da wannan damar in miƙa abin magana ga limamin mu, jagoran wannan masallacin Walin Gwandu. Ban manta da iyayen ƙasa ba, Sarkin Kabin Jega, Wazirin Gwandu, sabon sarkin Nasara, Elias Special German Kabi, National Organizing Secretary, da sauran sarakunan mu na wayan National President Ifa. Masha Allah, an faru kusan mu ci gaba.
Masha Allah. Kamar yadda PRO na jam'iyyar APC na jihar Kebbi ya soma bayani, mana makala da isowa. A tare da mu akwai mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu a FCNA. Kuma a tare da mu akwai mai girma gwamnan jihar Borno, wato Professor Babagana Umara Zulum. A ranka daɗe, mana maka lale marhaban da isuwa. Akwai tare da mu mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato His Excellency Dr. wato Lawal Dauda Dare. Your Excellency, kai ma muna maka lale marhaban da zuwa. Akwai mai Alhaji Abubakar Malami SAN, ranka daɗe, muna maka lale marhaban da zuwa. To, kamar yadda aka tsara, wato
Alhamdulillah, kuma kamar yadda muka ambata tun jiya, muna tare da Mr. Agriculture, our former deputy national chairman, Sanata Abubakar Kyari, muna godiya tun jiya haka tare mu ko ka tsaya ka kwana. Kada in tuya mun tare albasa. Akwai former minister, jakadan muna alkhairi na ƙasar Gwandu, kuma wanda kisa ce gaba gaba, Sanata Abubakar Malami SAN, shi ma nan tare da mu. Akwai wakilin Senate President, shi ma nan tare da mu. Akwai Honorable Bello Mai Doki, shi ma nan tare da mu. Dukkanin ministocin mu, Honorable Tijjani Gwarzo, aka ɗan giwa, Minister of Housing, Land and Housing, dukkanin kuma mutum alaihi marhaba.
To, akwai manya-manyan mutane da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su ba. Dukkanin ku muna muku lale marhaban tare da muku fatan alheri. To, kamar yadda aka riga aka yi bayani tun daga farko, mai girma gwamnan jihar Borno, wato His Excellency, to, Professor Bello.
Sunana Bello Bada.
Fodiyo. A nan wurin ina tare da babana Malam Idris Haidara. Wannan abin ina wakiltakar shi domin yaro baya zama babba ga gida da baba ne. Malam Idris Haidara yau a gidan Malam Ibrahim Halil, ɗa na biyu ga Abdullahi Fodiyo, a yau duk shi ne babba, ni ɗa ne nake. Kuma da ilmin shi nake yin wannan magana. Sannan kuma mun yi arziki, ba ɗiyan kutu muke ba. Shi ɗan kutu shi an gaba, uwa ta tana biya ta. To amma kuma wanda ya arziki ba ɗan kutu ba ne, to shi ya kasance uwa ta ita an gaba, shi na biyarta. Don haka da izini na yi da izinin yan uwana na taho a wannan wuri a madadin Injiniya Umar Faruk, Injiniya Umar Faruk kuma MD na a National Airspace Agency, wanda yake ni uba nake gare shi, ni kuma Baba Haidara uba yake gare ni. A nan ga, yes, Injiniya Agro, ba za ka ga min sunan ɗana ba. A nan wurin ina so in roƙi alfarma, dama kun san sawun giwa ta kana raƙumi. Dama balbela kun san tana buki, to kusan idan farar kaza na buki, balbela ba gayyata aka yi ba. Don haka nan wurin gwamnoni sun cika wuri ƙwarai da gaske, muna godiya. Ina neman da izinin Shehun Sakkwato, wanda shine gwamnan Sakkwato, in nemi Shehun Borno, Professor Zulum, ya zama a madadin ango, shi zai yi biɗa shi komi a madadin mu. Professor ne ba wanda ya zama kila ya fitar da mu. To ashe jama'a, ashe kuma sawun giwa ta ka na raƙumi. Da mun so Shehun Sakkwato ya ba Shehun Borno umarni, to an riga an faɗa mana cewa ya riga zama uban ɗiya. To haka muna roƙon mai girma Dr. Professor Abdullahi Ganduje, chairman na jam'iyya wanda ke mulki, ya yi magana a madadin ango, ya yi muna bida, ya yi muna komi, kuma muna godiya. Your Excellency, muna godiya, muna neman kai muna wannan ga Professor Zulum. Muna ganin Professor da ya da profesoshi kunya wajen mulki. Mun gode.
Alhamdulillah, wakilin ango ya bayar da dama ga national chairman na APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya zama shine wakilin ango, Injiniya Ahmed Umar Faruk. Gabanin nan, His Excellency ya nemi in sanar cewa shugaban yan kwadugo yana nan a wannan wurin, shugaban malaman makaranta yana a wannan wurin, national president na Iko yana a wannan wurin, wakilin state chairman na APC
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ni sunana Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ni ne national chairman na jam'iyyar APC, kuma ni ne wakili na Injiniya Ahmed Faruk Umar Faruk. Ya turo ni domin in neman masa auren Sadiya daga waliyinta Samira, daga waliyinta gwamnan jihar Borno. Yana neman ta da aure akan sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sadaki 300,000 an biya. To abin da ya kawo ni kenan. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Professor Babagana Umara Zulum, ni ne waliyin yarinya Samira Nasir Idris. Na ba yarinya Samira Nasir Idris ma Injiniya Ahmed Umar Faruk bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun karɓi sadaki 100,000. Salamu.
To masha Allah, yanzu kuma za mu mika abin magana a hannun mai girma Walin Gwandu, wanda shine babban limami na wannan masallaci, domin a daura wannan auren. Allah gafarta malam, bismillah.
To ni wakilin Ahmed Umar Faruk na karɓa masa auren Samira.
Muna wa Allah godiya. Mai girma Walin Gwandu a.
Cikin ɗaurin wannan auren, kada ka manta muna cikin farin ciki a wannan ranar ta yau. A ƙara wa Allah godiya bisa ga nasarar da ya bamu, farin jakana, wakilin al'umma Dr. Nasir Kaura Malam Abdullahi Gwandu. Supreme Court ta tabbatar da halaccin zaɓen da al'ummar jihar Kebbi suka yi mishi. Duk ɗan jihar Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi a halin yanzu na cikin farin ciki da Najeriya gabaki ɗaya. Muna wa Allah godiya. Mai girma wali, sai a jagoranci ɗaurin wannan auren.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jama'a musulmi baki ɗaya, zan takaita ƙwarai da gaske saboda haɗuwar manya-manyan jagororin al'umma na wannan ƙasa da shugabannin al'umma, kuma ina gabatar da gaisuwa ta zuwa gare su, gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah, da dukkan waɗanda suka haɗu a nan. Kamar yadda muka gani, bayan wannan ibada ta Juma'a da muke roƙon Allah maɗaukaki ya karɓe ta, kasawan mu ya yafe, domin ga bazancin wannan babban ɗaurin aure tsakanin Samira da kuma shi Injiniya Ahmad, wanda ga waliyansu nan gaba gare mu an yi magana, an yi batun, wato an yi nema da ake kira siga, an kuma faɗi an yi sadaki, kuma waɗanda aka ba dama kafin sadaki sun nuna amincewarsu. Don haka komai da ake buƙata ya samu don aure ya kammala. Wato ina nufin rukunin aure, tun daga mahallin aure shine mata, miji, sai waliyai na ɓangare biyu, sai siga, sai sadaki, sai kuma mu shaidu. Don haka ba wani abu da ake buƙata face ya afku. To kafin mu gama, muna wata wasiya wadda koyaushe akan yi ta, amma tana da muhimmancin gaske, shi yasa ba a cewa an shi isar game shi cewa aure babban magana ce a musulunci. Allah ya magana shi a littafinsa. Amana ce babba da ke sa mutum ya tafi a gida ko wasu iyalai, ya ce a ba da iyali, kuma a amince cikin so da yarda da aminci a bashi. Sakamakon haka ta bar iyalansu, su bar shiyarsu, anguwarsu, har gari, har ƙasa ma, ta koma wurinsa. To saboda haka kada ya wasa da wannan amana, kada ya wulaƙanta ta, kada ya ci mutuncinta, kada ya zage ta, kada ya dai duk wani aibantawa gare ta ko aibanta ɗan uwanta. Ko wani abu ya faru na saɓani, abin farko shine haƙuri. In an kasa haƙuri, sai a tuntuɓi ma'abuta hankula, ko cikin iyaye ko dattibai na kusa ko malamai, sai a kashe wutar cikin ruwan sanyi. Kada a bari ana zari ko ana yawan tsegumi, abubuwa suna ta ɓaci har su yi munin da gyaran su ke wuya. To kuma kada a shiga tsakanin wato mace da sanin ubangijinta, a ba ta dama ta san shi, kamar yadda maza da mata duk haƙƙi ne na ilimi, amma ana yawan magana su game da ilimi don su da yawa su ne ake kangewa daga ilimi, kuma daga nan sai tunanin bokaye da surkulle da sauransu. Kuma rashin sanin Allah babban hatsarinsa shine yana iya dawamar da mutum cikin wuta, saboda yana kai ga kafirci. Allah shi kare. Ita kuma mata, tunda ta yadda ta amince ai wannan aure, ta sani bayan Allah maɗaukaki ba wani mahaluki bayan ƙasa ga wadda ta yi aure da ta cancanci ɗa'a fiye da mijinta. Ya sama sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ina cewa wani ya ma wani sujada, da mace zan ce ta wa mijinta sujada. To saboda haka ta mutunta shi, kada ta ci amanarsa ga kanta ko ga dukiyarsa ko a gidansa. Kada ta sanya mai wani a gida ne wanda bai gamsu ba. Ita ma in wani abu ya samu, to a yi ƙoƙari a yi haƙuri. In ba haka ba, kamar yadda ce, a tuntuɓi ma'abuta hankula, sai a walwale abubuwa cikin sauƙi. Ya fi a bari mutum ya ce washe hushi zai yi. Hushi ciwo ne, kuma ciwo ne da ka kama hankali hari. Saboda haka wanda a cikin hushi nakasasshen hankali ba. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam ga wasiyarsa ga wani da ke cewa ya yi mai wasiya, ya ce kada ka yi hushi. To ina fatan dai wannan ya isa a isar gare su. Kuma bisa ga haka muke tabbatar da kulluwar aure tsakanin Samira da Injiniya Ahmad yake ko?
To, Injiniya Ahmad, kuma bisa ga tafarki na Musulunci, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya albarkaci wannan auren, ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari, ya kawar musu shaiɗan da sharrinsa baki ɗaya, ya yassare musu halal, ya kuma ƙarfafa su a rayuwa ta Musulunci, ta yadda wannan auren zai zama ƙari da ƙaruwa ga Musulmi da Musulunci baki ɗaya. Innaka anta samiul mujib. Ya Allah, waɗanda suke so su yi aure ba su samu dama ba, ka sauƙaƙe masu. Ya Allah, waɗanda kuma suka samu dama, ka taimaka masu riƙa iyalansu bisa ga tafarki na Musulunci. Innaka anta samiul mujib. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu, ka kuma albarkaci ƙasarmu, ka sa mu cikin bayinka na gari. Kuma nasarar da aka samu a fagen shari'a, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa wannan hukuma ta zama mai ƙarfi wajen zartar da abin da talakawa ke buƙata, abin da aka zaɓenta domin shi. Ya Allah, ka ƙarfafa su a kansa, ka kaɓe mana dukkan fitinu, ka kuma gafarta mana kurakuranmu. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sai mu ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر أمورنا وآمن روعاتنا وغسل حوباتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وسائر عباداتنا. اللهم برحمتك الواسعة عمنا، فقنا شر ما أهمنا وغمنا يا أرحم الراحمين يا عزيز يا جبار يا رب العالمين. Ya Allah, wannan aure ka tabbatar da shi da alkhairi. Allah ka ba su zuriya ta gari. Allah Ubangiji ka yaye duk wata damuwa da wata da ake shakku ya arhamar rahimin. Ya Allah, ka ce mu ka roƙonka ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali. Wayannan shugabanni namu, Allah ka taimake su, ka raba su da duk wani sharri da duk wasu matsaloli da ake shakku ya arhamar rahimin. Allah ka hore ma wato wannan miji abin ɗaukar ɗawainiyar mata, ita kuma ka hore mata ɗa'a gare shi saboda kafa tsarin Musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin. Allah ya sa albarka ga wannan aure, ya mai da kowa gidansa lafiya. Don Allah, jama'a da suke tsaye a nan bayan shugabanni, don Allah a sakata baya, akwai hanyoyi can baya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shawarar mu da zuwa ga ango da amarya shine su sa hankuri, su san cewa aure sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Allah ya ce a yi. Don haka muna ba su shawara ko yaushe abubuwan da kan iya tasowa tsakaninsu su yi ƙoƙari su yi resolving, su daidaita tsakaninsu ba tare da sun sayo wani na uku ko na huɗu a cikinsu ba, sai in ta kama tilas. Masha Allah.
Baƙin da kuka gayyata suka zo domin a gudanar da wannan, wace godiya za ku yi?
To, muna wa kowa fatan alheri da komawa gida lafiya. Kamar wadda kuka gani, mai girma gwamna duk da yake ya ba da short notice, ƙaramin invitation lokaci, kun ga irin mutanen da suka halarta. Ga gwamnoni nan bila adadin, ga ministoci nan bila adadin, ga manyan 'yan siyasa da abokanin shi mu da sauransu, duka sun zo. Muna wa kowa fatan alheri, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya, ya sa kuma ya iske gidan shi lafiya.
Mai girma gwamna ya fahimci haka kuma ya aminta ya ba da ita aure zuwa gare mu, kuma muna alfahari da wannan, muna jin daɗin wannan. Muna fata Allah ya ƙara ƙulla danƙon zumunci tsakanin su ma'auratan da kuma mu waɗanda uwayensu da kuma 'yan uwansu. Allah ba su zuri'a ɗayyaba. Amin. A gaskiya mun ji daɗi ƙwarai don Najeriya ta karɓa kira, kuma saboda shi mai girma gwamna mutum ne mutumin mutane, yawa jama'a da yawa. Sannan kuma yau an yi mishi bila adadin, an taho duk daga Najeriya ko ina, kuma Duk wanda ya zo nan don ya raya wannan sunna ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kai shi gida lafiya, game da shi ga iyali ne lafiya.
Aminai, masoya da kuma abokan tahiyar siyasa, kuma wannan al'amari da aka yi, muna fatan Allah ya sa ya zama alheri. Sannan kuma wani abin farin ciki gare mu ga yau shine nasara da aka samu ga babban kotun koli, wanda yake ko da yake ba mu yi mamaki ba, saboda dama mun san da cewa al'amarin akan gaba yake. Kuma kamar da kuka sani, wannan shari'a bai ɗauke mai hankalin shi daga barin aikin da ya sa gaba ba. Wannan shi zai nuna maka cewa haƙƙi ya dogara ga Allah ne ga wannan al'amari. Kuma abinda muka gani, an gode ma Allah. Kuma abinda muke fata illa al'umman jihar Kebbi su taya mu addu'a, wannan tafiya Allah sa a yi ta lafiya, a kare lafiya. Duk abinda zai kawo shaidannu ciki, to Allah ya magance. Allah ya maida tahiya alheri ga jihar Kebbi baki daya.
Ta samu inda ta yi aure. Abinda muke addu'a, Allah ya zaunar da su lafiya. Shedan da shedanu da za su shiga tsakaninsu, Allah ya kare mu da su. Kamar yadda malam ya yi huɗuba, aure amana ne ga shi wanda aka ba aure. To ya ji tsoron Allah, ya rike amana. Ita kuma diyanmu, muna yi mata huɗuba, dole ne banda mijinta yau shine mutum guda da ya kamata ta yi biyayya fiye da iyayenta, fiye da mu da yannanta, ta tabbatar da ta yi mishi biyayya kamar yadda Allah ya tanada. Allah shi ma aure albarka.
What is your advice in English to them? What is your advice? Briefly. Briefly.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. As I said, the institution of marriage is the one ordained by the Almighty Allah. Today is the greatest joy for every parent to see his daughter being handed over in marriage to her own family. We pray to Almighty Allah to grant her a good family, and we implore the husband to keep this amana that we gave him to treat her in accordance with the Islamic injunction. And we enjoin our daughter that today, from today, we that are her parents, her husband is more important and more dignified in the sight of Allah for her to respect him and encourage him and be his partner. We pray to Almighty Allah to give them the wisdom and so that they can live together as one family. And we pray that Allah will give them good fruit of the womb, and we pray that they will inherit whatever we have done for them. Alhamdulillah.
Duk wanda ya zo nan wajen wannan bikin, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Sannan kuma murna ta zama biyu: ga murnar shari'a an kare, mun samu nasara, sannan kuma ga murna wannan daurin auren. So Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kama wannan rana ta farin ciki. To Allah ya taimaka.
An ba da hukuncin kotu na cewa Kauran Gwandu ya samu nasara ga shari'ar ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar hamayya ta yi. Me za ka ce game da wannan?
To, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Daman wannan abun, insha Allah, daman muna sa ran wannan nasara gare mu insha Allah, saboda kowa ya san mai girma gwamna, irin ayyukan da dukuna alkhairi. Insha Allah, ko dan saboda wannan ayyuka, Allah zai bashi nasara. Sannan muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan nasara.
Farin ciki babba wanda gaskiya ba zan ma iya baka misali ne ba, domin yau Allah mai kowa mai komai ya sa mun kai ƙarshen jayayyar da musamman 'yan adawa ke yi na cewa suna da sauran ganin suna iya hana mu mai girma gwamna yin ayyukan alheri ga 'yan jihar Kebbi. To wannan abin da ko suke ganin za su iya yi, mai raba gardama ya raba. Allah da iko ne ya sa yau kotun koli ta riga ta kai ƙarshe, ta yanke hukunci cewa lallai zaben da aka yi ma mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu zaɓe.
Ne halattacce, mai tsafta, mai tsalki, kuma sun yadda sun ba shi dama ya ci gaba mulki har shekara 4, kuma Allah ya ba shekara 4 ya sake ci gaba da watan Allah ya ba mu da lafiya. Kuma kotun koli ta yi watsi da duk korafe-korafen da suka yi, ta tabbatar mishi da kujerar nan. Lallai gaskiya na zaɓen da talakawa suka yi, ita ta INEC ta tabbatar, kuma kotu ta gano haka, kuma ta tabbatar da zaɓen talakawa. To mun gode ma Allah.
To masha Allah. To gashi kun aurar da ɗiyarku, ga kuma gwamnoni da ministoci sun zo.
Ai wanga ɗarmin aure, tsakani da Allah, da ganin shi ka san yau muna cikin ranar farin ciki, don wanga rana ya zo muna ko da dai aka sa wanga ranar ɗarmin aure yau Juma'a, wallahi ba mu san yau za wanga hukunci ba. Amma Allah da iko ne ya sa ranar hukuncin ya zo daidai da ranar da aka ɗarma wanga aure, kuma hukuncin ya zo muna daidai da abin da muka zaba. To kaga wannan alheri ne gare mu da kuma mutanen jihar Kebbi, domin a ce ka tsara abu kuma ya zo ma daidai, alheri cikin alheri, ai ba sai ka ma yi wani abu, ka san an samu murna da Allah ɗaya ya san bayan mu yi mai godiya ba abin da muka yi.
Sani ka ji ko ban magana ba, ka san muna cike da farin ciki, kuma Allah ya karɓi addu'o'inmu da muka yi. Allah ya tabbatar ma gaskiya yau kuma ya ba mu. Babban kiranmu ga su 'yan adawa, su zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhi mu ciyar da jihar Kebbi gaba. Jihar Kebbi na kowa da kowa ne, babu bare. Saboda haka nan don an zaɓe baka faɗi baka ce ba za ka zo a haɗa kai ba, baka kyauta ba. A zo a ciyar da jihar Kebbi gaba nan zuwa shekara 8, mu ga kuma abin da Allah zai yi. Yes.
An ɗaura auren ɗiyar mai girma gwamna kuma ɗiyarku. Ya kuke ji dangane da ainihin amsa gayyata da manyan baƙi suka yi?
Alhamdulillah, kamar yadda ka gani nan Government House da gwamnoni suka zo da sauransu. Yau farin cikin da muke da shi ya wuce mun misalta. Na farko, ɗiyanmu Allah ya kaddare yau an ɗaura mata aure masallaci, yau kuma Juma'a. Na biyu, karhe 10 zuwa 11 an yanke hukunci na ƙarshe da cewa kuma halattaccen gwamnan jihar Kebbi shine Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi halattaccen gwamnan jihar Kebbi. So kaga bayan ga godiya ga Allah, ba abin da za mu yi. Idan Allah ya maka ni'ima, yanzu abin da kawai za mu ci gaba da yi, mu ma Allah godiya ni'iman ga da ya muna na aure da ɗiyanmu yau, kuma da tabbatar muna da kujerarmu da aka yi na ƙarshe. Babu wani kuma shari'a zai ba mu dama mu zo mu zauna mu ci gaba da ayyuka na alheri da muka saba, kuma za mu ci gaba in Allah yadda. Yes.